To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni Dr. Hussein Umar Ganduje, yau na zo handing over ofis ɗinmu na Guje Housing Estate wanda ya karɓa a wurina Captain mai ritaya Alhaji Abdullahi, wanda zai karɓa a wurina. Yadda muka gama lafiya, Allah sa shi ma ya gama lafiya. Allah sa gaba ɗaya ku gama lafiya. Muna nan za mu ci gaba da ba da shawarwari ko ta ina. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Mun gode ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah, wannan shine takardan gida kamar da muka yi bayani a baya. Mun karɓa daga hannunsa kuma already dama mun je mun ga gidan shi ma alhamdulillah. Sai gashi a cikin quarters ɗin da aka bamu wannan gidan ko estate ɗin, sai gashi yawanci duka sun lalace, abin mamaki. Wasu sun ɗaye, wasu babu ƙofofi masu kyau, wasu sun lalace, wasu har sun ɗan fara rushewa. Sai gashi wanda Allah ya danka yana hannun shi Dr. Hussein Umar Ganduje, muka gan shi lafiya lau kamar yau aka gina shi sabo katakal. Abin ya bamu mamaki ƙwarai da gaske. Kuma muka tarar da shi ya saka wasu leburori domin suna sharewa ba don an ba su haya ba, wadda watakila inda wasu ne ko ni, watakila ba zan bar shi haka ya zauna haka, watakila dan sa haya muna dan samun da kashewa. Amma shi saboda tawadi'u da ƙoƙari irin nasa, sai muka sabo leburori ya sa ba don komai ba saboda su zama suna kula da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske, mai girma ciyama. So muna, wannan shine takardar daga Kano State Investment and Properties Limited. Allah saka da alkhairi. Allah yanzu shekara 48 kenan tana existing, kuma alhamdulillahi tun da aka fara ta tsawon wannan shekaru kusan 50 kenan, ba a taɓa samun wanda ya irin wannan tsari na sauke nauyi ba, ma'ana na handing over, a zo a karɓi wasu abubuwa na kayayyaki masu tarin yawa, har ma da ofis, gida, ƙatoton gida, wadda kuma mun je mun ga gidan nan shi ma Allah da za mu je mu ɗauka lokacin da yake ba mu 'ya'yan makullansa, za mu nuna wa al'umma su gani, ba don komai saboda su ga ƙoƙarin da ya yi. Sannan kuma ga mota wanda ita ma za mu je a ganta insha Allahu, wadda lafiyayya ce, komai da komai nata daidai yake, saboda Allah ya yassare masa, ya hore masa, yana da abun hawansa, baya hawanta, ya ajiye ta. Don har nake cewa ma to mu ba irin wannan za mu yi ba, tunda ta ƙungiya ce, kowa yana da haƙƙi. Idan mutum yana so ya je unguwa ko yana so ya kaza zai yi. To amma dai shi gaskiya ya iya ƙoƙarin sa, saɓanin waɗanda suka gabata suka kashe ofis ba, a samu komai ba, a samu kayan ofis ba. To wannan shi yasa kuka ji na yi hamdala, kuma ina fata ni ma duk wanda ya kalli wannan ya taya mu da addu'a, ni da abokan aikina da muka karɓi wannan abu a hannunsa, Allah sa mu yi fiye da shi, kuma shi ma na san zai so mu yi fiye da abin da ya yi. Kuma muna neman mu ci gaba da zama lafiya da shi, ya ci gaba da ba mu shawarwari a dukkanin ayyukanmu a matsayinsa na tsohon shugabanmu. Allah sa mu dace. Muna godiya, mun karɓa da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Allahu Akbar.
Eh, ba hoto, okay, bidiyo. Na?
Na ɗauka.
Eh, ina ma jin ne? To, chairman, an yi taya ko ina kuɗi? Ina kuɗi? Maji ya taho da buhu.
Ai, ga kuɗi.
Wallahi ya yi ƙoƙari ba wai dan yana nan ba. Ka gane? Saboda wani ne wallahi ya ɗauki wannan amfani kuma haya zai bayar a
Ai, ba ma ka same ta, ta yi rugu-rugu ba.
Nawa ne kai ba? Na?
Iya.